Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne da yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV, wanda ni Abdulrashid Rabiu Rigasa nake gabatarwa. Shirin Manuniya shiri ne da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum, wanda muke tattauna batutuwan da suka shige ma al'umma duhu. Wani lokacin mukan gayyaci matasa domin su zo su taya mu fashin baki a kai. A yau a cikin shirin namu ina tare da bako wanda ya yi tattaki tun daga garin Rigasa ya zo wannan kafa tamu. Bako, barka da zuwa.
To, barka ka dai.
A yau shirin namu za mu yi magana ne akan Valentine, ranar da wasu suke ce mawa ranar masoya. Bako, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, mai kallo zai so ka gabatar mai da kanka a taƙaice.
To, alhamdulillah, sunana Yusuf Zakariya, wanda aka fi sani da Abu Yazid, kuma ni mazaunin garin Rigasa ne. Wannan shine a taƙaice.
To, Malam Yusuf, ga ka a Salinga TV.
Na'am.
Za mu yi magana ne akan shagali na Valentine ko rana ta Valentine, wanda wasu musamman ƙasashen yammaci haka suke ɗauke ta a matsayin ranar masoya, wasu kuma sukan ɗauke ta a ranar tunawa ne da wani abun bautansu. Kai a naka fahimtar, menene Valentine?
To, alhamdulillah, Valentine wanda mu Hausawa muke kiran shi da wato shagalin masoya ko ranar tunawa da masoya. Wato idan muka ɗauke shi ta fiska guda biyu, fiska guda ɗaya, idan muka ɗauki ita gundarin kalmar ta soyayya misali, kalma ce wacce take mai matuƙar mahimmanci, kuma kusan zan iya cewa idan muka ɗauki soyayya, abu ne wanda sai da shi ake gina zamantakewa na aure misali, wanda duk wata al'umma take ci gaba a kai. To, amma akwai abubuwa waɗanda suke na kurakurai, kuma kusan zan iya cewa sun saɓa ma al'adunmu na Bahaushe misali. Ranar masoya, kamar yadda aka yi mata laƙabi da suna, an sauya salon shi. Ma'ana, za ka iya ganin cewa saurayi zai ɗau misali budurwa a je gurin wani shagali haka, duka dai da sunan shi wannan rana na masoyan, wanda a irin wannan ɓangaren za mu iya cewa ta dalilin wannan zai iya lalata abin da ya shafi irin tarbiyyan da ita wannan yarinya take da shi misali, ta hanyar kaita ko gurin raye-raye haka, kuma ta dalilin wannan za ta iya koyo shaye-shaye da sauransu. To mu ta ɓarayinmu misali a al'adance, mu wannan ya saɓa mawa tsari na Bahaushe, kuma ko a addinance ma misali, wannan kusan zan iya cewa ya saɓa ma addini namu na Musulunci da kuma na su a Kiristanci misali.
Malam Yusuf, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Idan na fahimce ka, kana so ne ka ce ranar ita Valentine ɗin, idan saurayi bai ɗauki budurwar shi ya kai ta wajen shaƙatawa ko raye-raye ba, ya zama na al'adar ku kenan tana da kyau kenan.
Na'am. Eh, abinda nake so in fahimtar da kai a nan, ita gundarin kalmar ta soyayya, tunda ai ita Valentine din wato kamar rana ce da aka ware ta su masoyan, to sai mu ɗauki ita kalmar ta soyayya misali. Soyayya wata aba ce wacce kamar yadda na faɗa mai matuƙar mahimmanci, ba za mu watsar da ita ba. To amma bikin da aka tsara mata, ka fahimta, yadda ake gudanar da ita, inda kurakuran suke kenan. Saboda ai kusan In dai har za a yi Valentine ɗin, to ba wai a gida ake yin shi ba. Dole za a ɗauki, misali saurayi zai ɗau budurwar shi ne, za su tafi wani guri na shaƙatawa wanda aka tsara domin gudanar da wannan bukukuwan. Kuma abubuwan da na lissafo ma a baya, komai zai iya faruwa daga cikin wa'innan abubuwan. To wannan shine ya saba ma wa al'ada namu na Hausawa da kuma
Kamar yadda ka faɗa, ka ce Valentine ranar masoya.
Na'am.
Su kuma akwai mutanen da suke cewa kalmar Valentine ba wai ta samo asali ba ne daga ranar ita soyayya wacce kake nufi ta ko saurayi da budurwa ko mata da miji ko makamancin haka.
Na'am.
Mutane da dama sukan yi bayani ne akan cewa su masu shagalin ainihin ita ranar Valentine din suna yi ne domin tunawa da wani abun bautarsu, musamman mabiya su addinin Romawa.
Na'am.
Su ne akwai wani abun bautansa haka, Valentino.
Na'am.
Suna yin wannan murna ta ne akan tunawa da shi.
Na'am.
Kai ya naka ra'ayin yake akai?
To ni nawa ra'ayin, kasantuwar al'ada ce wacce ba tamu ba, kuma zan iya cewa ƙasashe ne na Turawa suka ƙirƙiro ta. To kusan zan iya cewa sai a bar musu da abinsu misali, ko ba haka ba ne? Sakamakon ba mu muka ƙirƙiro ta ba, su akwai abin da suka ɗauke shi a nasu kenan yadda suka tsara.
A nasu fahimta.
To mu kuma a yanda mu muka fassara shi, muka ɗauke shi, mu kawai mun ɗauke shi a rana ce kawai ta masoya misali. To amma tunda su suka ƙirƙiro wannan Valentine ɗin, kuma su suka san me suke nufi da shi, to kusan zan iya cewa kenan mu ya saba mu wa ka'idar mu ko al'adar mu misali ta Bahaushe, tunda su suka ƙirƙira abin su, so sai a ban musu shi kawai.
Malam Abu Yazid, mun gode.
Na'am.
To jama'a, kada ku shafa, kuna tare da Salinga TV kuma kuna kallon mu akan shafukanmu na Facebook, YouTube, Twitter da sauransu. Za ku iya kama tashar Salinga TV a rediyo da musamman a cikin manhajar Tune Apps da kuma Radio Garden, duka za ku samu Salinga Radio a ciki. Kafin shirin namu ya dora, bari mu je mu bi malamai mu ga ya wannan rana ta Valentine take a addini.
Valentine wani biki ne wanda ya kasance ya samo asali daga tsohuwar daular Romania, wacce a wannan lokaci Kiristoci sun kasance suna da wani biki da suke yi duk shekara a ranar 15 ga watan Fabrairu. Wannan biki da suke a wannan rana suna yin shi kuma yana kasancewa a daidai wannan lokaci kusan cikin ƙarni na uku kenan bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A cikin wannan shekara ko waɗannan shekaru, akwai wani sarki da suka yi wanda ya haramta ma duka sojoji da suke aiki ko aikace-aikace na tsaro, ya haramta musu yin aure saboda baya so iyalansu su shagaltar da su daga ayyuka na wato tsaron ƙasa. To wannan abu sai ya kasance su sojojin sun yi biyayya, amma sai aka samu shi wannan Valentine mutum ne wanda yake ya bijire ma wannan umarni na wannan sarki. Sannan sai ya ci gaba da ƙulla auratayya tsakanin mutane a asirce ba tare da an sani ba. A lokacin da aka gano shi, sai aka kama shi kuma aka yanke masa hukuncin kisa. Kafin a yanke masa hukuncin kisa, an je an adana shi a gidan maza. A nan gidan mazan ma sai ya kasance kuma ya ci gaba da wato ƙulla alaƙa ta soyayya tsakanin shi da wata yarinya wacce take ya ce ga ɗaya daga cikin waɗanda suke tsaro na wannan gida na yari.
A wannan lokacin da muke ciki, za ka ga al'umma, musamman matasa, suna alaƙanta ranar Valentine a matsayin ranar masoya. Ko ya hakan yake?
Eh, bisa haƙiƙanin gaskiya, wannan rana kamar yadda suka faɗa, rana ce wacce suke alaƙanta ta da rana ce ta soyayya ko rana ce ta masoya. Amma abin da ya shafi soyayya, Al'amari ne wanda addinin Musulunci bai bar shi a baya ba, ya yi magana sosai akan yadda soyayya ta kasance. Don haka suna cewa ne rana ce ta soyayya, amma a hakikanin gaskiya manufar wannan biki ba biki ne da ake nuna soyayya ba. Manufarsa manufa ce ta ɓata al'umma gaba ɗaya, domin duk ayyukan da ake a ciki sun saba ma shari'ar Musulunci, sa'annan kuma sun saba ma tunani mai kyau.
Ko ya matsayin Valentine yake a cikin addini, kuma ya halarta musulmi ya murnar Valentine?
Valentine, wannan biki ba shi da asali a addinin Musulunci. Hasali ma malaman Musulunci sun haramta wannan biki, domin wannan biki yana daga cikin wato bukukuwa ne waɗanda suka samo asali daga addinin Nasara. Kamar yadda in ka duba tarihin zuwan wannan biki, ya samo ne daga waɗannan Kiristoci, saboda dalilin yanke hukuncin ko kuma zartar da hukuncin kisa da aka yi ma wannan Valentine. To shi ne yasa sai suke yin biki daga ranar 15 ga watan Fabrairu, sai suka dawo da shi baya ranar 14 ga watan Fabrairu, domin su nuna cewa shi wannan Valentine ya zama kamar wani waliyi a wurinsu, saboda ya yi amfani da wato ya salwantar da rayuwar shi akan wato ceto su Nasara. Don haka wannan biki kai tsaye yana da alaƙa ne da addinin Nasara, ba shi da alaƙa da wato addini na Musulunci.
Mun kalla wannan bayani kenan daga bakin Malam Muhammad Alhassan da ke shi ma can a garin Rigasa, inda ya mana bayani akan wannan rana ta Valentine, kuma ya tabbatar da wannan rana cewa haramun ce a addinin Musulunci. Bayan mun zanta ga da Malam Muhammad da ke can garin Rigasa, yanzu kuma za mu bi mu jiyo su ra'ayin matasa akan wannan rana.
To, ina dan taɓa wani zubin saboda wasu 'yan dalilai haka.
Kamar wani dalili da wani dalili?
To, ka san ta Valentine ranar murna ce ta masoya wanda za a dan soshale a tashe, sai sa muke dan taɓa.
Amma me yasa kai kake Valentine?
Eh, saboda wani ɗan dalili. Da dai ba wanda na taɓa gaya mawa, amma yau zan ga. A da dai yana ɗan jan nafe ne haka, na ɗan haɗu da wata yarinya, mun fara soyayya rimi rimi, ta dai zuga ni dai na sai da nafe ɗin na da zaman banza. Yanzu ma nan da ka ganna kawai dai ina zaune ne.
Eh to, shekarar da ta wuce dai na yi.
Ko me yasa kake murnar Valentine?
Eh to, iya kawai ziga na akai gaskiya. Tun da na je ne asarar kuɗi gaskiya, ba lallai wannan shekarar na yi ba, amma insha Allah in dai tana gari na san zan je.
Amma ana ka fahimta menene Valentine?
Valentine? Eh to, an mun mai da rana ne ta masoya mu dai a wajen.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kun dai ji ra'ayin su wa'annan matasa, wanda a cikin su wani ma har yake magana in dai budurwar shi na nan shi zai yi murnar Valentine wannan shekarar. Shi kuma ɗaya abin hawan shi ma ya sai da abin sana'ar shi ya sai da ya wannan murnar Valentine. Duka dai mun dai ji ra'ayin, mun je ji bayanin malamai akan wannan rana ta Valentine. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka jajirce wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, a madadin shugaba kuma jagora na wannan kafa Salisu Umar Salinga, ni Abdulrashid Rabiu Rigasa nake cewa ku ci gaba da mana liking, subscribing, sharing a dukkan kafofin na sada zumunta. Mun gode.